Kana fama da matsala da lissafi, wannan bidiyo naka ne. Amma kafin mu fara, ku tabbata kun yi liking da kuma sharing wannan bidiyo. Yau muna so mu ga indical equations. Kamar wannan equation na farko yana cewa y raised to power half equals to 3. Muka ce duk abin da ya zamanto raised to power 1 all over 2 shine square root. Idan 1 over 3 ne, cube root, idan 1 over 5 ne, fifth root, haka yake tafiya. So yanzu wannan shine square root na y equals to 3. So duk inda ka ga square root, square ne zai kashe shi, sannan kuma duk inda ka ga square, square root ne zai kashe shi. So yanzu nan tunda muna da square root, za mu yi squaring both side ne saboda mu cire wannan root ɗin, tunda muna neman value na y ne. So yanzu wannan square ɗin shi zai cancel wannan square root ɗin. So y ɗinka is equals to 3 raised to power 2, wato 3 times 3 sau biyu kenan, which is 9. So ka samo value na y naka. Sai wannan kuma a jikin r ɗin da muke nema akwai 2. So abin da za mu fara yi, za mu yi dividing both side by 2 saboda mu yi clearing ɗin a wannan 2 da yake jikin r ɗin. Sai ya zamanto r raised to power 3 all over 2 is equals to 54 divided by 2, which is 27. So bayan ka yi wannan, ya zama kamar irin wannan yanzu. So za ka iya amfani da fractional index law da muka yi. Na ƙasa dai shine root, na sama kuma shine power. So ka ga ƙasa tunda kana da 2, za ka ɗauke shi as square root kenan. Sannan na sama kuma power, za ka ɗauke shi as 3 kenan, which is equals to 27. So yanzu nan kana da square root of r raised to power 3 equals to 27. So yanzu nan gurin abin da za ka yi, za ka making wannan 27 ɗin, tunda nan kana da power 3, saboda mu yi equating, mu yi cancelling both side. Nan gurin muna da square root of y raised to power 3 is equals to, yanzu nan shi ma za mu mai da shi 3 raised to power 3. Muna so ko base ya zama iri ɗaya ko power ya zama iri ɗaya. So yanzu a nan ba za mu iya making ɗin base ɗin iri ɗaya ba tunda dama r muke nema. So amma za mu iya making ɗin power ɗin iri ɗaya. 3 raised to power 3 zai bamu 27. So daga nan za mu iya cancelling ɗin powers ɗin. Shikenan, muna da square root of r equals to 3. So amma kuma r muke nema, ba square root of r ba. So kuma in za mu yi cancelling ɗin wannan root ɗin, za mu yi squaring ne na both side. So square zai cancelling wannan root ɗin, so r ɗinmu zai bamu 3 squared, which is 9. So kar dai ku manta ku yi sharing, ku yi liking, ku yi following. Mun gode.